Addu'a Medicine Center. Mai addu'a mai.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Muna farin cikin gabatar muku da wannan cibiya na Mai Addu'a Traditional Medicine Center.
Wanda ta shahara wurin binciko muku magunguna daban-daban kamar haka.
Maganin basir, olsa, duk wasu cututtuka har da ma shafan aljanu ko sirri.
Muna maraba da masu sari ko masu sayan ɗaya duk inda kuke.
Za ku iya samun mu a Facebook, Twitter da Instagram har da ma WhatsApp ko kuma numbar waya kamar haka.
08062929717, wato a turance 080 62 92 97 17.
Muna maraba da masu sari ko masu sayan ɗaiɗai. Daga cibiyar mu ta Mai Addu'a Medicine Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan YouTube channel na Mai Addu'a Medicine. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi na faɗin duniya, da fatan kuma muna da cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yau muna tare da Sayyidi Malam Dr. Gambo, wanda masani ne na ɓangaren ciwukan sanyi da karaya da targaɗe kamar yadda aka sani. Shi Malam Dr. Gambo, Allah ya masa baiwa, Allah ya bashi ilimi, kuma duk wani matsala na sanyi da karaya, inda har an kawo gurin Malam Dr. Gambo, to yana ƙoƙari ya ga an samu waraka da ikon Allah a kan sayyidina Rasulullahi. To insha Allah ina so zan gabatar da shi a wannan bidiyo yau, ya mana bayani dangane da irin yadda karaya suke da kuma yanda sanyi yake a jikin mutum da yadda za a samu waraka alfarma sayyidina Rasulullahi. Shi dai Malam Dr. Gambo mun kira shi wannan cibiya tamu ta Mai Addu'a ganin cewa ya kware akan harkar. Shi yasa duk abin da ya shafi mutum na dangane da ciwon sanyi ko kuma ɓangaren karaya, wato illa ta kashi, sanyin ciki da na waje, muna ƙoƙari mu ga mun nemi shawaransa, kuma ya ba mu shawara, abu ya tafi mana yadda ya kamata. Da haka Dr. Malam Gambo, fili domin ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ya al'umma na duniya gabaki ɗaya, yau dai ina zaune, abun ma nake gaya magana wa Allah ya fi shekaru tunanuwa ya kira ni ke cewa ya za a yi a faɗakar da mutane da cewa abin da shafi cututtuka na ƙashi da sanyi. Nake ta to Dr. Maduwan, Allah ya sa na samu shigowa garin Adamawa, Allah zan zo maka bayani game da abin da ya shafi sanyi na jikin ɗan adam. To ban Allah, abin da ke faruwa in dai aka ce maka a jinsi na problem na sanyi, shi dai sanyi ba abin da ke illata ɗan adam, bawan Allah, shine sanyi. Sanyi yana illata namiji, yana illata na mace, amma mafi yawanci, bawan Allah, ina so kuma faɗakar da mutane akan illa na sanyi. Bawan Allah, wani mutum za ka laisa ya ɗauka sanyi yana kashe masa haƙori. To bawan Allah, akwai abin da muke kira yana ɓata mutum dadashi. Duk abin da zaka sa a bakinka mai sanyi ya kashe maka haƙori, ya kashe maka dadashi. Wannan sanyi da ke da yake zama a cikin dadashi, to shi ke ja wannan problem na sanyi na dadashi. Kafin mu je fanni na jiki, shi sa ka dinga jin wani mutum ka ce kana da amosalin baki, bakinka na wari, problem na wannan abu ne. Amma ban Allah, muna da magunguna na sanyi, insha Allah wannan Mai Addu'a ya tanade su. Amma damuwan da ke damun ka, bawan Allah, inda abin da ya shafa na kashi ne, damuwan da ke damun ɗan adam na kashi, muna da magunguna da yawa kuma wanda a gidanka ma za ka same shi insha Allah. Yanzu bawan Allah, kana fama da problem na sanyi ko hawan jini ko uric acid ko abin da ya shafi masturbation, kana fama da shi, bawan Allah, dan baka maganin sa. Ka samu abin da ya shafi ganyen kabewa. In ba ganyen kabewa ba, ganyen gwanda. Wanda wace ganyen gwanda? Ganyen gwanda ta gida. Bawan Allah, idan ka samu ganyen gwanda na gida, ka samu falle ɗaya, ka samu gishiri a wanke shi. Bawan Allah, ba idan an wanke wannan da gishiri, a samu fiyota ƙwaya huɗu a zuba shi, a samu tafarnuwa ƙwaya biyu a sa, a samu ɗanyen citta, jinji, Laraba suna kiran shi janjabi, a yi amfani da shi. Bawan Allah, a tafasa maka shi sassafe, ka sha shi kafin ka ci abinci. Ana so har yaro ƙarami a bashi. Idan ka je gefen kudancin ƙasashen waje, problem duk abin da suke fama da shi, ba za ka kalli mutum ya tsufa da shekara 60, 70, 80 ba, wannan illan ta same shi. To bawan Allah, in dai ka amfani da wannan, za a dace. Bawan Allah, abinda kuma ya samu ciwon siga, muna kiran shi, ana kiran shi diabetes. To bawan Allah, idan dai ciwon suga za mu damun ka, ka samu wannan ganyen gwanda shi kadai kawai. Idan ka same shi shi kadai, Ka tafasa shi, ka samu litar ruwa kamar guda shida ko bakwai, a tafasa shi da sassafe kafin ka ci abinci, ka yi amfani da shi kwana 5. Bawan Allah, ko ciwon da ke damun mutum da kalle na kumbura mutum, ana kiran shi ciwon koda, idan lokacin ta kai sai har an kai ga dama an je an wanke maka shi. To bawan Allah, insha Allah idan ciwon koda na damun ka, zan baka maganin shi. Ka je ka nemi parsley, ana samun shi, amma kai gefen Jos idan ka je suna kulla shi naira 50 50. Idan ka je gefen Larabawa wannan suna an kulla shi abin da ya shafa liyar kaza, liyar kaza. Amma gefen mu Najeriya nan muna kiran shi parsley, mutanen Saudiya kuma suna kiran shi bakdunus. Bawan Allah, in dai kai amfani da shi za a dace. Ta bawan Allah, tsufa da mutuwa ne kawai wancan abin baya. Abin da ya shafi sanyin kashi mai riƙe ma gwiwa ko mai riƙe mata kafa ko mai riƙe ma jijiyoyin kafa, in dai ka samu wannan abin ka amfani da shi zaka ji shi. Sannan bawan Allah, idan mutumin da ke fama da neman ƙarin jini, ka samu zogalai. Idan ka samu zogale, ka samu turmeric guda biyu, ka samu ɗanyen albasa a daka, a amfani da shi da a dace. Bawan Allah, wanda ke fama da damuwan ciwon hanta, hepatitis, bawan Allah, kana kashin jini ne, idan ka fara kashin jini, bawan Allah, a samu farin albasa a yayyanka kamar guda biyar kan nan, a daddaka, a jika shi, a nemi kwano a jika shi. Idan an jika shi ya jiku sosai fa, idan ya jiku a samu zuma mai kyau, a samu wannan, bayan an jika shi a tace shi da sassafe, a baka ludayi kamar biyar hakan nan, ka sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. In ya kumbura maka kana kashin jini, insha Allah an rabu shi. Kamar mutumin da ke fama da damuwan ciwon kansa, ka sami abin da ya shafa ma'ul kal. Idan ka samu ma'ul kal, ka shi da ma'ul tufa, ma'ana ma'ul tufan nan ruwan apple, in dai ka amfani da shi ana tafasa maka shi da ruwa, kana samu ko abin da ya shafa goran faro kamar biyar kan nan, ka samu ka dinga zuba shi ana tafasa maka shi kana shan shi, insha Allah bawan Allah, in dai kansa na rabu shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillahi, Malam Dr. Gambo, muna godiya da irin guduma da aka mana. Kaga ganin cewa ya ce zai bayani dama a taƙaice don. To alhamdulillahi, Dr. Gambo, muna godiya sosai da irin guduma, kuma na maka tambayoyi dangane da maganan inda ka fi kwarewa da aka san ka kai suna, maganan sanyi da karaya, kuma ka mana bayani, aka ba mu wasu fa'idodi da mutane za su ji su yi amfani da shi. Muna godiya. To amma zan so ka ƙara mana bayani dangane da illolin da sanyi suke yi wa bil'adam, musamman mata da maza.
To alhamdulillah, bawan Allah, mai addu'a, idan aka ce maka sanyi, sanyi na illata ɗan adam ba mace ba. Kai, sanyi na illata abin da ya shafi har dabba, sanyi na illata shi. Dabba da ka sani, sanyi na illata shi, in ba wanda alaƙar shi ya alaƙanci dabba ta ba shi. In abu aka ce maka sanyi, sanyi na illata namiji. Illan da sanyi ke ma namiji, alhaji, sanyi na illata namiji, zai kashe masa ƙarfin garkuwan jikinsa. Wato garkuwan jiki, wani irin garkuwan jiki? Duk abin da shafa na jijiyoyinka da ke yawo a jiki. To insha Allah, bawan Allah, in dai ka nisanta da abubuwan da yake alaƙa da kayan sanyi, to mai gida, kai da sanyi fa sai dai ka ji ana yi. Yanzu abin da sanyi yake ma ɗan adam, mai gida, sanyi na kashe mutum. Ka je ka ta shan magani saboda abin da ya shafa diabetes, a ce maka diabetes, ka ga idon ka fara dishi, malam, kai ba za ka je wajen doctor da ka kayi wata fitsari. Wani a rana wallahi mai gida sai ya fitsari fiye da sau 20, sai dai ya je kwanta, in ya tashi kenan sai dai ya samu magani kulli kulli, kawai sai kulli 50, kulli 100, ba shi ba ne zai maka aiki. Ka siya maganin da zai maka aiki ina iya rayuwanka, wanda in dai ka kiyaye su. Wani irin kiyayewa ma, bawan Allah, yanzu wani in ba mai kankara ɗauka sa a bakin shi sha ba, bai ja. Yanzu ya kamata ce maka yankin Adamawa nan, yankin Adamawa muna da weather, ana da weather na zafi. Mafi karanci abin da ke Adamawa, to wanda suka fi Adamawa samun illolin sanyi, Adamawa suna da problem na illolin, amma ba su kai Gembu. Amma da Gembu sai Adamawa. Na saboda su idan lokacin weather suna zafi. Yanzu aka ce maka kamar Adamawa idan an yi ruwa yanzu yanzu, bayan awa 1 rana ta zaka je na kamar ma an yi wata ma ba a yi sanyi. Sai kallon mutum ya ɗauka abu mai sanyi na ɗora a jikinsa. Da zarar wani ka ɗauka abu mai sanyi na yana kashe maka ƙarfin jiki.
Na'am. To ranka daɗe, wani sanyi ne ya fi illa a jikin mutum ne gaba ɗaya? Ai sanyin na ji kamar kwanaki kana mana bayani da muka je seminar na matsalar sanyi, na ga kana ɗaya daga cikin wanda suka gabatar. To akwai sanyin da ka mana bayani wanda zan so mutane su ji, wanda ya fi illa a jikin mutum.
Ba sanyin da ya fi illata ɗan Afirka banda ya samu da sanyi gonorrhea.
Gonorrhea zai ɓata shi. Gonorrhea da ake kallo, ana ce maka gonorrhea, yana ɓata ɗan adam baki ɗaya. Na ɗaya, idan ya lalata maka rayuwa, bawan Allah ne sai shi ke kaiwa fa har ga ma sai an ma tiyata. An ma tiyata a maraka, kuma bayan an maka tiyata a maraka, ya zamto kana zama ma na ɓata maka wani. Allah, wani mai gida ya zo yake gaya min problem da sanyi ya takura ma rayuwarsa, ya ɓata masa wando. Yana zaune kawai zai kalli farin ruwa na zuba a wandonsa.
Haka ne.
Allah ma na problem da sanyi shi ake cewa sanyi gonorrhea. Sanyi gonorrhea kuma ana wannan farin ya da ina ke samun shi? Wani ana samun sa a toilet, sai mutum yana ce maka toilet infection. Abin da ke damun yara mata ma yanzu, yarinya karama yar shekara 1 sai ka ce mata toilet infection, saboda iyayenta suna da shi, mamanta shi, babanta da shi.
Haka ne.
Kada ta tashi da shi. To da Allah iyaye, idan kuna da problem abin da ya shafi sanyi, idan kuna so ku gina ma 'ya'yanku rayuwa, mata ma mata, to da Allah a ringa kula da me mace take amfani. Da zarar mace matanka kana da alamun problem na sanyi, to da Allah kai ƙoƙari ka yi rigakafi shi. Ma'ana wani irin rigakafi? Kana da magani ma a gidanka already. Yanzu idan mutum na da sanyi, da Allah ka je ka samu, akwai ganyen da ɗazun kaji na yi bayani shi.
Haka ne.
Ana kiran sa parsley, amma ana kiran shi da Larabci suna kiran shi bakdunus. Bawon Allah, ka samu wannan, ka samu kulli uku. Idan ka samu wannan kulli uku, ya zamto a tafasa ƙwaya ɗaya naka kai da matanka, ƙwaya ɗaya kuma naka kai da ƴarka. Idan mace ko namiji na fama irin problem na fitsarin kwanci, za a yi shi insha Allah. Sannan kuma idan sanyin ne, ba za ta yi tasiri tsakaninka da kai da matanka har ya zai samu idan kun samu ɗa ko ƴa a samu. Sannan kuma sanyi na biyu, bawan Allah, ko sanyi da zai ringa kumbura ka, kana kumbura ka, a ce maka na problem na ciwon koda ko na problem na sanyi.
Haka ne.
Wani kuma idan ya wanka zai ringa jin jikinsa na kaikayi. Wani idan ya kaikaye zai fito da farin ruwa, to ya zama tabo kenan a jikinsa. Problem sanyi. Sannan kuma sanyi na kashe ido, zai kashe maka ƙwayan ido. Sanyi yana sa yawan ciwon kai. Sanyi na sa yawan hajijiya, kai da shan magani. To da Allah ina faɗakarwa ga mutane, idan ka ji aka ce maka problem na sanyi na damun ka, ka je ka samu doktoci, abin da shafi doktocin musulunci, su ɗaura ka akan wani. Mafi yawancin mutane yanzu idan aka ce maka mutum na sanyi, yana da gonorrhea, mafi yawancin masu gonorrhea suna takura kansu, yawan allura shi kwantarwa. In dai aka ce maka allura maka na sanyi, in ba abin da ya shafi kayan su Germany, Faransa, Ingila, to shi wancan idan ka sha zai maka fluency ne. Amma idan za ka sha shi wancan zai takura maka ne, ya zauna a maka. Kuma a hankali, idan ka san magani, ka je ka samu wani addinin musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan shi, ya amfani shi, za ka ci insha Allah.
Na'am, lalle. To doctor, kamar yadda dai muka yi magana da kai a kuri, kamar wannan ƙarin bayani a taƙaice dangane da maganar karaya da yake kawo kaga mutum ya karye, a ta ɗaurewa, a ta ɗaurewa, kaga wai ba a samu nasara, a yi na asibiti, a na gargajiya, amma sai ga wani mutum ya shekara a kwance bai samu dacewa.
To alhamdulillah, an yi magana wannan da muka je seminar a Kano. Mun je seminar Kano kwanaki, insha Allah.
Ban samu halarta sai mana.
Yawwa, mun samu da manya-manyan doktoci illolin da ke kawo. Wani ba aikin shi ba ne, wani kuma karantar shi. Da ka san abu ya rabu kashi kashi, da mutumin da ya tashi ya gade shi, ya gada, da mutumin da kuma ya karance shi daban. Akwai wanda ya karance shi amma bai kai wanda ya gada.
Gaskiya ne.
Akwai dokton da shi fannin shi ne kawai aikinsa, ko kuma fannin nan, fannin gwiwa tuwa kenan, shine aikinsa, ko kuma wanda, to ina maka magana abin da ya shafa tuwa. Akwai wani ruwa da muke kiran shi, yana nan cikin ruwa, doktoci, manyan doktoci suka san wannan ruwa. Bawan Allah, tayan da nan naka kuɗi wajen wasu, in dai wannan ruwan bai samu ya fita, bawan Allah, haɗa shi sai ya zama sun kware, sun san mai aiki wanda su samu lot ɗaure aikinsa. Amma kai mai ɗaurin hannu baka da dama a ce ka kama mutum ka ɗaure shi. Daga ganin mutum ma idan ya karye, in aikinka ne aikinka, idan ba aikinka ba ne, malam. Yanzu mutumin da ya samu karyar cinya, ya ji ciwo, Ciwo. Jinyan ciwon za a fara masa ne ko jinyan ƙashi? Ya kamata a fara masa jinya abin da ya shafi ciwon kafin a zo a jinyan ƙashi. Amma wani ko da kama ɗaura, idan ɗaura samu zafi baya zafi, baya iska baya samun shiga, zafi na shiga, ya zama ruwa, ruwa ya zama iwa, ya zama iwa, kallon ma ban Allah har abin da ya sani shi.
To ganin cewa muna so za mu ci gaba da ɗaura bidiyon, kuma duk lokacin da muke da buƙatar ka, doctor, za mu kira ka mu sa ka domin al'umma su ƙaru da kai. Kuma mun gode dangane da irin yadda kake ba al'umma tallafi. Kuma ba mu san ko akwai abin da za ka faɗa dangane da cibiyar mu ta Mai Addu'a Traditional Islamic.
Gaskiya cibiyar Mai Addu'a za ta fara yawo nan, za ta fara yawo. Amma kuma daman yawon da cibiyar Mai Addu'a za ta yi a cikin Adamawa State, za ta fara shiga Fufore, ta yi aikinta a Fufore, gefen Fufore. Sannan za ta koma Gombi. Za ta yi aiki a Gombi, sai ta aiki a Mubi. To a Mubi kamar Allah ya sa da muna sa daga Mubi za a wuce irin ƙasashen kamar ƙetare ƙasa. Su ma sun da kwanaki sun ta tambaya na ina Mai Addu'a, ce Mai Addu'a ya samu tafiya ƙarin ilimi gefen abin da ya shafi duniya. Na ƙasar su ma sun san su magunguna, sannan kuma ya wuce Indiya sanin ganyayyuka na magunguna abin da za a. Alhamdulillah, mu kullum ala kulli hali muna son a dinga samun ƙarin ilimi. Dan saboda kuma ka san abu doktocin da suka ci gaba na duniya duk da ƙarin ilimi ake.
Na'am, dama shine amfanin zaman tare. To muna godiya.
Amma Allah ya sa da in ya shigo ya fara aiki, ana tuba zan tura muku lambar shi, kamar za a muku bayani ma akan wannan lambobin.
To ba damuwa. Kuma yau dai za mu yi ƙoƙari mu kai ko da gidan rediyo ne ko TV domin a bugo waya a yi tambaya kuma a ba da amsa insha Allah. To da fatan in kai ka gidan rediyo ko TV za a ba da dama a kira masu tambaya dangane da ciwon sanyin nan dai da na karaya. Za ka yi musu bayani a gidan rediyo ɗin ko TV, duk wanda Allah ya sa muka samu kai ka yau, bayan ka je ka huta a masauki da daddare za mu kai ka. Ganin cewa ka san an san adres namu da yake Wuro Jabbe da kuma wanda yake Yola da kuma na Jambutu, mutane suna nan, sai mu saka inda za a je a same ka domin mutane suna farin ciki da zuwanka. In ka zo mu ma gashi ka zo cikin cibiyar mu ne ta Mai Addu'a, kuma za ka je a faɗaɗa magana. Muna godiya sosai. Da haka sai ka mana addu'a a wannan bidiyo da za mu ɗaura a wannan YouTube channel dangane da al'umma na ƙasashe da na gida Najeriya da na waje, Allah ya biya musu buƙatunsu. Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
Na'am.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah. To muna godiya.